Ƙanwar abokina ce. Na ganta a hanya za ta je unguwa, ni kuma na ce mata to mu je in rage miki hanya mana, da yake akan mashin nake. Ta ce to shikenan. Ta zo za ta hau, ta dafa ni, ta ɗora min wayannan nonon nata, na ji sun soke ni a baya. Na ce kai, bora na ta fara tashi na kan babur ɗin, na kan mashin, bora na ta tashi. Na ce hau da kyau, ta ce to. Da na fara tafiya sai ta rungume ni kawai. Ai sai na ji kan mashin ɗin yana nema ya ƙwace min. Na ce mata kin san yadda za a yi ne na yi mata ce ma. Na ce abin da za a yi kawai, bari zan je wani wuri in kai sako. Ta ce to ina ne halan? Na ce a gidanmu ne. Ta ce to shi kenan mu je. Dama bata san gidanmu ba. Na zame a mashin a hankali, ban tsaya ko ina ba ko sai ƙofar gidanmu. Dama irin ɗakin nan ne na cikin gida ke gare mu. Ina zuwa ko na faka, na ce mata ta sako, ta sako. Na riƙo hannunta ta biyo ni, ba ta yi musu ba. Ba mu tsaya ko ina ba sai cikin ɗaki. Na zaunar da ita, na ce mata ina zuwa. Na je na ja mashin ɗin na shigar da shi cikin gida saboda kar a sace mun. Na dawo na same ta. Ina samun ta ko ta tana duba saƙonni a wayanta. Na zauna kusa da ita, na ɗora hannuna a jikinta, ban ji ta ce komai ba. Na jawo ta na fara rungumanta, sai irin ɗan shagwaban nan take min nasu na 'yan mata, tana a bari mana, haba yaya, kai kuwa yaya mai na. Ai kawai sai ta ɗora hannunta akan burana, tana ɗora hannunta akan burana, ta ji ta katotuwa, ta ce menene wannan yaya? Na ce ke ba na san shirme, kin ji, ki tsaya. Ai kuwa na cire mata kayan jikinta, na baje ta, na kama burana na saita daidai kofan durin, na soke mata shi. Na ji ta wuce subul. Na ce kai, dama yarinyar nan yar banza, ashe ana cinta shine ni ban sani ba, zan bari kai na kulle. Na yi mata ruwa ɗaya kyakkyawa kuwa. Sannan na sauka daga kanta. Ita ma a lokacin ta kawo kura muka duba, dama ban cire mata kayan jikinta ba. Janye su na yi, na ga ruwan durin nata da ya zubo da ya bata mata riga ta baya. Na ce mata to kin san yadda za a yi, mu je a wanke nan wurin, in kunna miki banka ya bushe kar a gani. Ta ce to. Muka shiga ban ɗaki kuwa, na wanke mata daidai wurin. Ta ce to bari ta cire rigar mana. Ta cire irin doguwar rigar nan ne nasu, ta cire ta koma tambur. Nan fa na ƙara ka jawo ta, na fara kama ta, ina sha mata nono, ina sha mata nono, ita kuma sai turo min ƙirjin take, sai turo min wannan ɗarka ɗarkan ƙirjin nata take yi, tana turo min su, tana turo min su kuwa. Can na ƙara soka mata bura, na mata ci, na ƙara mata wani ci mai shegen daɗi. Bayan da na ci ta ne sosai, a lokacin rigar nata ta bushe. Na je na ɗauko mata rigan, ta shiga ta yi fitsari, ta wanke durinta da kyau, sannan ta fito ta sa riganta. Na ce mu je in kai ki unguwan. Ta ce to. Na fito da mashin daga gidanmu, na kulle ɗaki, na ƙara ta da mashin ɗin, ta hau ta ƙara rungume ni. Haka muka hau titi, hankali na kwance ya haihuwa wasai saboda na ci dure mai daɗi. Da muka kai inda za ta sauka, sai ta ce min nan ne, amma ka dawo an jima ka ɗauke. Na ce wani lokaci? Ta ce kawo in sa maka lambar waya ta a wayarka. Na ce mata to. Na bata ta samun namba, ta kira ya shiga. Ta ce min to idan lokacin yayi zan kira ka ka ɗauke ni. Sai na ce mata zo ki ji mana, ta juya za ta tafi. Na ce idan za mu koma sai na koma da ke na miki ci ɗaya mai kyau. Ta yi dariya kawai ta wuce. Ina kallon duwawun nan nata suna taɓar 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 har ta ɓace min da ganina. Sannan na buga babur ɗina na hau kan titi, na koma gida na kwanta, ina tunanin irin kayan da na ja, kuma ina jiran kiranta ya sake shigowa in mata ci ɗaya mai kyau. Ƙanwar abokina ce. Na ganta a hanya za ta je unguwa, ni kuma na ce mata to mu je in rage miki hanya mana, da yake akan mashin nake. Ta ce to shikenan. Ta zo za ta hau, ta dafa ni, ta ɗora min wayannan nonon nata, na ji sun soke ni a baya. Na ce kai, bora na ta fara tashi na kan babur ɗin, na kan mashin, bora na ta tashi. Na ce hau da kyau, ta ce to. Da na fara tafiya sai ta rungume ni kawai. Ai sai na ji kan mashin ɗin yana nema ya ƙwace min. Na ce mata kin san yadda za a yi ne na yi mata ce ma. Na ce abin da za a yi kawai, bari zan je wani wuri in kai sako. Ta ce to ina ne halan? Na ce a gidanmu ne. Ta ce to shi kenan mu je. Dama bata san gidanmu ba.
Na zame a mashin a hankali, ban tsaya ko ina ba ko sai ƙofar gidanmu. Dama irin ɗakin nan ne na cikin gida ke gare mu. Ina zuwa ko na faka, na ce mata ta sauko. Ta sauko. Na riƙo hannunta ta biyo ni, ba ta yi musu ba. Ba mu tsaya ko ina ba sai cikin ɗaki. Na zaunar da ita, na ce mata ina zuwa. Na je na ja mashin ɗin na shigar da shi cikin gida saboda kar a sace mun. Na dawo na same ta. Ina samun ta ko tana duba saƙonni a wayanta. Na zauna kusa da ita, na ɗora hannuna a jikinta, ban ji ta ce komai ba. Na jawo ta na fara rungumanta. Sai irin ɗan shagwaban nan take min nasu na 'yan mata, tana "A'a, bari mana, haba yaya, kai kuwa yaya mai na." Ai kawai sai ta ɗora hannunta akan burana, tana ɗora hannunta akan burana, ta ji ta katotuwa, ta ce, "Menene wannan yaya?" Na ce, "Ke ba na san shirme, kin ji, ki tsaya." Ai kuwa na cire mata kayan jikinta, na baje ta, na kama burana na saita daidai ƙofan durin, na soke mata shi. Na ji ta wuce suɓul. Na ce, "Kai, dama yarinyar nan 'yar banza, ashe ana cinta shine ni ban sani ba, zan bari kai na kulle." Na yi mata ruwa ɗaya kyakkyawa kuwa. Sannan na sauka daga kanta, ita ma a lokacin ta kawo kura. Muka duba, dama ban cire mata kayan jikinta ba. Janye su na yi, na ga ruwan durin nata da ya zubo da ya ɓata mata riga ta baya. Na ce mata, "To kin san yadda za a yi, mu je a wanke nan wurin, in kunna miki fanka ya bushe kar a gane." Ta ce to. Muka shiga ban ɗaki kuwa, na wanke mata daidai wurin. Ta ce to bari ta cire rigar mana. Ta cire irin doguwar rigar nan ne nasu, ta cire ta koma tumbur. Nan fa na ƙara ka jawo ta, na fara kama ta, ina sha mata nono, ina sha mata nono, ita kuma sai turo min ƙirjin take, sai turo min wannan ɗarka ɗarkan ƙirjin nata take yi, tana turo min su, tana turo min su kuwa. Can na ƙara soka mata bura, na mata ci, na ƙara mata wani ci mai shegen daɗi. Bayan da na ci ta ne sosai, a lokacin rigar nata ta bushe. Na je na ɗauko mata rigan, ta shiga ta yi fitsari, ta wanke durinta da kyau, sannan ta fito ta sa riganta. Na ce mu je in kai ki unguwan, ta ce to. Na fito da mashin daga gidanmu, na kulle ɗaki, na ƙara ta da mashin ɗin, ta hau ta ƙara rungume ni. Haka muka hau titi, hankali na kwance ya haihuwa wasai saboda na ci dure mai daɗi. Da muka kai inda za ta sauka, sai ta ce min nan ne, amma ka dawo an jima ka ɗauke. Na ce wani lokaci? Ta ce kawo in sa maka lambar waya ta a wayarka. Na ce mata to. Na bata ta samun namba, ta kira ya shiga. Ta ce min to idan lokacin yayi zan kira ka ka ɗauke ni. Sai na ce mata zo ki ji mana, ta juya za ta tafi. Na ce idan za mu koma sai na koma da ke na miki ci ɗaya mai kyau. Ta yi dariya kawai ta wuce. Ina kallon duwawun nan nata suna taɓar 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 har ta ɓace min da ganina. Sannan na buga babur ɗina na hau kan titi, na koma gida na kwanta, ina tunanin irin kayan da na ja, kuma ina jiran kiranta ya sake shigowa in mata ci ɗaya mai kyau.